Garin ya yi min wani irin son garin da shauƙin garin ne ya ɗibe ni, wanda ya sa ni kasa ɓoyewa. Inyamurar kusa da ni sai da ta min magana saboda yadda ta ga ina murmushi, da alamu kina son garin nan. Kin yi gaskiya, ina son Yola. Wu suka min da ido cike da mamaki. Bai dame ni ba, ni dai buri na na sauka na ga garin. Shakar iska na yi, na ji wata nutsuwa ya ta saukar min. Murmushi na yi tare da duba jakata, na ciro wayata, ina buɗewa na ga saƙon shi. Na maimaita ya fi so 10. Can wani ya sake shigowa: "Welcome to Yola, the land of beauty. You are so beauty more than them." Wani irin murmushi na yi tare da tura mishi. "Hmm, you are my." Ban ƙarasa ba na tura mishi. Can sai gashi ya kuma turowa: "Please stop short the work. Ki ƙarasa, haka zai sanya ni in ji nutsuwa. When I call be any part of you, I wish to be yours forever, to be conceived in your soul." Cusa yatsuna na yi cikin gashin kaina tare da cizon lips ina mai lumshe idanuna. Buɗe su na yi tare da juya su akan wayar. Wani irin iskar ƙauna yana finciko ni. Tura mishi nan. Tsakanin wuta da ruwa akwai rashin jituwa, don kowannensu idan ya haɗu da ɗan uwansa so yake ya rinjaye shi. Ban san iya adadin lokutan da za a ɗauka ana wannan wasan kusa gidan ba. Dokta, kai malamin addinin Kiristan ne. Dokta, na fito daga Hausaland. Ta yaya relationship ɗinmu zai tafi? Idan muka ci gaba da haka, anya ba za mu zalunci zuciyoyinmu ba? Murmushi ya yi sannan ya turo min da saƙon murmushi sosai kafin ya ce, "Kina tsoro?" Yes, ina tsoro. To kin gani, bana tsoron kowa sai my creator. Ni ma ina tsoron Allah. To ki daina tsoron kowa. My love for you is true and it is safest the day I first saw you. I love you more than I will tell you. Murmushi na yi sannan na ce, "Tunda na zo ko hutawa ban yi ba, sai ciyar da ni kake da." Tura min emojin zaro ido yayi, dariya na yi dan na san bai fahimci yaran ba, sai da na mishi dalla dalla sai ga saƙon shi. Ba fa Yola suka tura ki ba, kamar ya? Ni ma tura mishi saƙon na yi tare da cewa, "To me ya faru? Bye." Daga haka ko da na kira shi ya saka namba na a blacklist. Saboda gujewa tashin hankali, don ya san sarai katon laifi yake aikata, duk da sanda lallaba shi da ake ba zai hana a kar ta mishi rashin mutunci ba. Tashi ne na fara neman abin da zan ci. Dambun namar da na zo da shi na hada da burodi. Gaskiya na yi kewar Farisa, ƙaunarta da burodin ta ba iyaka. Haka na tura sannan na sha ruwa. Da yake ina hutun sallah ban wanda mu kaina ba, sai dai har ga Allah a takura nake saboda rashin wadataccen ruwan amfani. Na saba ko na ce na fito inda ake wasan ruwa kamar kifi. Allah sarki innar mu, har gori take min wai ni na kiyaye zuwa inda babu ruwa, sai na ji tausayin kaina. Ni fa tsabar wasa da ruwa na bani rabuwa da mura sai ka ce kwaduwa. Abuja, zaune yake ya zuba wayar ido bayan ya maida saƙon kan email ɗin shi. Shigowa mamma ta yi sannan ta zuba mishi ido. Kallon ta yi sannan ya ce, "Sannan mamma." Zama ta yi a kusa da shi tana kallon shi. Son kana ɓoye min wani abu a rayuwanka. Son ina maka kallon you fall in love. Sannan ɗazun Dr. Joshua ya gaya min ka ajiye aikin ka ne saboda wata Hausa lady, gaskiya ne? Gyara zama yi sosai sannan ya ce, "Mamma, mutane ba su son zaman lafiya, kuma ni da yake gani ba ni soyayya da wata mace, mamma." Rike hannunsa ta yi sannan ta ce, "Mun yi magana a church ɗazun, na gaya musu reason ɗinka na rashin zuwa church. Bar sun ce ka huta, nan da wasu lokuta za su tura ka Yola aiki." Jingina ya yi da allon gadon sannan ya kuma zuba mata ido kamar zai magana sai ya yi shiru. Sam ba ta ƙaunar wannan shirin domin yana mungun damunta. Son you keep quiet. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Babu komai, ni dai na rasa me yasa baki son ni na zaɓi macen da nake so ba." Mamma, shi rayuwar aure da daidaitar ra'ayi ne, idan ban da ra'ayin wani abu, ita kuma tana da shi, an cuci 'yar mutane, ni gaskiya bani da lafiya. Taɓa wuyan shi ta yi cikin damuwa sannan ta ce mishi, "Me ke damunka? Ina kake jin ciwon?" Shiru yayi kai amma ya fahimci ba wai ta fahimta ba ne. Sauka ya yi daga gadon sai da ya je ƙofar ban ɗaki ya ce, "Mamma, ni fa ba na miji ba ne ba," sannan ya shige ban ɗakin da sauri. Ai kuwa da sauri ta fita, can sai ga su tare da Bishop da Dibana. Kowa yana jiran abin da zai ce, yana kwanciya ya lulluɓe kanshi sun yi maganar duniya. Nan gayan nan yana jin su, ƙarshe fita suka yi mamma a dame, sai Dibana ce ta rufo ƙofar. Kwaɓa kayanta ta yi ta haura gadon tare da shigewa bargo. Shaidaniya tana shiga kafin ya ankara, Ja'ira ta riko Father Christmas ɗin shi. Zillo zandariyar ta yi, da sauri ya buɗe kanshi tare da miƙewa yana zare mata idanu. Bai san me yasa Diba ta yi masifar rena shi ba. Ke wace irin mace ce, san baki san kunya ba a rayuwarki, dalla fitar min a ɗaki. Tashi ta yi zaune tana kallon shi kafin ta ce, "Jimin fa, ki da baka da lafiya. Bincike na zo yi kuma na ji plantain ɗinka is so big. I like romantic names."
Wani mugun tsawa ya buga mata wanda ya sa ta haɗiye sauran kalaman. Da sauri ta kwashi kayanta. Ban ɗaki ya shiga ya saka wa kansa ruwa. Baƙin ciki ne kamar za ya kashe shi. Ina zai iya da zallamar Dibana? Idan ya biye mata to ba makawa tun kafin a sanya musu zobe za su cinye daɗinsa a waje. Shi idan ba dole ba ko hannun mace baya son riƙewa. Balle kuma ita da yana sake mata, to ba makawa fyaɗe za ta mishi. Ta fita tana mai cin alwashin dole ma yau ta zo mishi kwana. Kar ku manta wannan book ɗin na kuɗi ne. Lokacin da muka ɗauka muna ɗaukar horo sati 6 zuwa 4, kuma an kai ni wani asibitin wajen garin Yola ne. Daga Yola zuwa garin 300 ne. Idan na tafi tun safe sai yamma likis. Da ƙyar yau na samu abin hawa, Napep ne. Irin jarababban mutanen nan ne masu shegen faɗa ne. Da farko ya ce ba zai kai na 300 ba sai 500. Ban damu ba, na ce maje. Mun yi tafiya mai nisa wanda har mun kusan shiga garin Yola sai muka ga wani mutum yana gudun ceton rai. Mafarin matsala ta tare mu yake. Mai Napep ya ce ba zai tsaya ba, ni ko na ce sauke ni, wallahi ba ni bin ka. Ƙarshe tsayawa ya yi. Na fito da gudu na je inda mutumin yake, na ɗago shi muka taso da gudu. Dan ina jin suna cewa, "Kai guys, fito kafin ya gudu." Aiko ya tashi, da ƙyar muka isa gurin Napep ɗin. Jin ƙarar fitar abu na ita gefen ciki na, na samu na tura shi ciki. Hannun dama na na ji kamar an kuma soka min abu. Janyo ni mutumin yayi ya ce mu je, kar ka tsaya domin dukkan mu ba za mu kai ba. Da gudu mai Napep ya ja muka tafi, kamar za su yi hauka mutanen. ID card ɗina suka samu. Ni kuwa jini ne yake zuba min daga gefen ciki na. Hankali na zaro wata wayata, neman layin shi na fara. Mutumin da muka taimaka ya ce kar ki gaya wa iyayenki dan shi ma ya ji rauni sosai. Girgiza mishi kai ne domin na fara ganin duhu. A hankali na saka wayar a kunne na domin yadda nake jin zafin inda aka soka min abun, wallahi kamar ba zan ƙara minti 5 a duniya ba. A lokacin suna cin abinci ga wayar ta yi haske, idan kar a zarge shi sai ya ci gaba da cin abincin. Sake kira na bai ɗauka ba. Girgiza kaina na yi cikin baƙin ciki da miƙa mutumin. Da ƙyar na ce WhatsApp. Shiga ya miƙa min, "Please check below." Zuwa yanzu ba na ganin inda muke ma. Miƙa min yayi, kaina a kifa akan kujeran. Karɓa na yi sannan na taɓa inda ake voice, amma sai da na girgiza kaina. Beloved, before me, be my lovely, be my first choice and my last choice. My so sorry but I love you. Ni kaina ban san zan kai labari ba saboda bullet biyu, duk da na san al'amarin Ubangiji ya wuce haka. Mai Napep ko kuka ya fara tare da cewa wallahi kin cuce ni, haka kawai kin sa ni jin zawo. Gashi garin fitin da kin tafi lahira. Yanzu haka waɗancan masu baƙaƙen kayan za su saka ni a gaba da tambayar kakkaɓa uwarka ta haife ka. Wayyo talatale, wani yar kafiran da tsayi kamar isha, yar banza mai kama da kadangariya, gashi nan kin mace min a keken mutane. Shi ma ba nawa ba ne. Karfa shift nake domin kula da yarana da matana, amma wannan mai kirar agwagwar ta ja min ibtila'in rayuwa domin aka ƙwace Napep din zaman tagumi ya ishi mutum. Yar banza, wallahi bani yafe maki. Ina dalili zaki sa ni na shiga tarraba uku? Ba wannan yan bindiga bala'in kaɗai sun ishi mutum ya shela lahira. Haka yayi ta faɗa yana kuka. Mutumin da ɗaya muka taimaka ya ce min, "Malam, kai mu Jauro Usman Modibbo Hospital." Da mungun gudu yake tafiya domin ba gane gaban shi yake ba kuma ba fahimtar kan shi yake ba. Burin shi kar yan sanda su kame shi ya shiga halin rayuwa. Ina dalili tsunuwa da Allah ya isa mishi na sha ba iyaka. Har suka shiga asibitin kowa cirko cirko don an gaya musu Imam Modibo an yi garkuwa da shi. Hankalin asibitin ya tashi cewa mai Napep din yayi shiga cikin kar ka damu. Da yake ta bayan gari suka shigo, aiko suna shiga kai tsaye aka ga mai Napep ya shige ciki asibitin. Kai tsaye nan aka miƙe ana mamakin wannan al'amari. Suna shiga aka yi mai Napep ta ganin mai asibitin aka kawo. Cikin hanzari aka kawo gadon majinyata aka fara fidda ni, sannan shi ma domin jini ya zubar mishi sosai. Ni ce dai na fi jigata. Yana lura da yadda Dibana ta kura mishi ido, bai sanya shi jin ko dar ba. Gashi a gaban abinci amma zuciyar shi babu daɗin ko kaɗan, faɗuwar gaba yake ji tare da mungun tsoro. Tashi ya bar dining room ɗin, yana shiga ɗakin shi ya bi kiran amma ba ɗauka ba. Kasancewar ya bar data a buɗe sai ya yi maza ya buɗe saƙon zai saurara aka kira shi. Ɗauka yayi suka fara hira da wanda ya kira shi. Sosai suke tattaunawa har zuwa lokaci mai tsayi. Yana idarwa Daniel yana shigowa, nan ma suka shiga wasu tattaunawa. Suna cikin hirar sai ga Dibana ita ma ta shigo cikinsa, amma zaka ga yadda ran shi ya ɓaci dan shaidancin ta yafi ƙarfinta. Ko da suka gama hirar ya manta da saƙon Husna. Allah sarki, mai Napep, Husna ta ja maka masifa. Dago kai ta yi ta kalli Imam shi keke ta taɓa baki sannan ta ce a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Turancin ta ci ƙaniyar ta kaji min yaro zaka maida ni huɗu ila taro sisi.
Ga nan jarababbiya ina muku ihu a cikin asibitin ku, wato Modibo. A adada larura irin wannan baiwar Allah ba a cika son ana hayaniya a kansu ba. Mu je a barta, in ji ita Zuhura, wacce Hajja ne take binta da mungun kallo. Rubuce-rubuce ta yi sannan ta fito. Har za ta wuce ta je daidai fuskar Imam Modibo ta ce, Usman, a yi gaggawar fita da 'yar mutane kuma a yi ƙoƙarin bin diddigin mutanen da suka aikata hakan. Ai ba haka za a ci gaba da aiki ta kuskuren baya. Kalle ta, innocent lady, daga taimako za a saubata rayuwarsa. Don Allah, ba don ni ba, ba don kowa ba, ko don soyayyar ka da Siddiƙu. Tana gan faɗar haka ta kalli Hajja Kubra, wacce fuskar ta babu damuwa saɓanin Hajja Nanni wacce take cike cika har da hura hanci. Kubra, sai haƙuri fa, dan na kusan dawowa gurina. Murmushi ta yi sannan ta ce, Adda Zuhura, Allah ya dawo da ke lafiya. Cikin dariyar kular da mutum kyalkyale da shi ta ce, Mai wuta Melo, sai na zo hira, don wannan zuwan nawa ba na komai ba ne sai Tabarama ya zo. Ai kuwa Dada ta ce mai guri yana ya naɗe. Haka suka yi ta yada magana daga Dada har da Dr. Zuhura. Idan ka ganta ta girma, amma tana da matuƙar wayewa na zamani da na addini. Fushi da bacin ta ya san ta yi karatun addini da na boko, don dama na bokon ta fi ba da himma a kai. Kimanin shekaru 37 da rabuwarsu da Imam, amma har yau bata je gama ta yi aure ba. Tana aiki a wani asibiti a can garin su Gombe ne. Fa'iz dama ya jima da son ta dawo asibitin, amma Imam Modibo ya ƙi. Yanzu ma Dada ce ta Fa'iz ya je ɗauko ta. A gida ko hukumar bautar ƙasa ce ta tura musu da cewa Allah ya yi min rasuwa. Aka kawo musu kayana tare da komai nawa. Duk ƙarfin halin baba sai da ya yi kuka sosai, ga innarmu da sai da jininta ya haura. Ba iya iyayena suka shiga damuwa da rashi na ba, hatta yan uwan baba sai da suka yi kuka sosai. Haka aka min addu'ar bakwai da raina, aka min addu'ar bakwai. New Delhi, an samu nasarar sakawa dakta wani ƙarfe, kasancewar zuciyar shi ba za ta iya ɗaukar nauyin wasu damuwa ba saboda ta yi rauni. Yau aka fidda shi daga aikin ƙarshe wanda ake da tabbacin successfully. Kullum mamma suna church addu'a Allah ya daga kafadar shi. An fitar da ni zuwa Egypt. A nan likitocin suka yi ta faɗa ta ya za su saka min abin duba ƙwaƙwalwa, gashi ba don Allah ya takaita ba da yanzu na samu matsala a kwakwalwar, dan da an ci gaba da sa min lantarki a kaina. Da yake an zuba kuɗi sosai, sati na ɗaya na fara gane mutanen da suke kaina. Tunda na dawo hankali na nake musu magana, sai bin su nake da ido. Abinda na fara nema wayata. Buri na mutane biyu, iyaye na su yi dakta. Shigowar iyalin Imam yasa na ƙara firgita. Rike kaina na yi na fashe da kuka wanda na rasa yadda zan yi. Ja da baya nake sai da na ce kai ƙarshen bango, sannan ɗaya daga cikin masu kama da dakta ya zo bakin ganin. Sannu, ki yi haƙuri, yanzu ina ke miki ciwo? Ciro kaina na yi, hawaye na zuba, na ƙura mishi ido. Bambancin wannan da na ranar, shi bayi da magana da sauri. Fuskar shi a sake yake. Ina ɗago kaina muka yi ido biyu da wancan mai da kaina tsakankanin cinyata na yi na fashe da kuka, an ce, ku kai ni gurin shi. Murmushi na bayan yayi sannan ya ce, na gaya muku yarinyar nan ta yi hauka, ku kai ta gidan mahaukata kawai. Tsoro ne ya kama ni tare da zaro ido na waje. Idan dan taimakon shi da na yi ne na yi laifi, ku gafarce ni. Wallahi zan bar garin baki ɗaya na koma inda na fito. Ni dan Allah karki kai ni ko ina, lafiya ta kalau. Shigowar Dr. Zuhura da wasu likitanci ya sanya ni daɗa tsorata. A shaka yana kuma ƙarawa mutum shiga halin taɓin hankali. Gabaki ɗaya na gigice, sai zara ido nake, na rasa abin da ke min daɗi. Na san da yau dakta yana kusa da ni da babu abin da zai same ni, kuma waɗannan mutanen masu kama da shi ƙara tsorata ni suke. Ɗaure ni aka yi da wasu belts aka tura ni a keke. Ina ce musu ni lafiya ta lau, amma fir suka ƙi yarda. Haka suka kai ni ɗakin duba ƙwaƙwalwa, aka duba babu komai, sai tsabar tsoro da firgici yake sanya ni shiga wani yanayi. Bayan an dawo da ni suka min allurar barci. Duk abin da kaga ya samu bawa to tun asali muƙaddare ne, haka Allah ya tsara mini. A fahimta na akwai abin da ya sa wannan mungun mai kama da Dr. Bature yake nufi da ni, kuma na kasa fahimtar komai. Abin mamaki, duk shigowar shi zaka same shi yana murmushi. Da daddare ina kwance shigo, zama yi tare da ƙura min ido. Riga min ID card din yayi cikin murmushi. Zan baki dama ɗaya, idan kika gaya min gaskiya zan ƙyale ki kuma zan tabbatar da lafiyar ki lau. Idan kuma kika min ƙarya, gobe zan sanya su ta sanya miki lantarki har sai ya lalata miki ƙwaƙwalwa, sannan shi ma mai NAPEP ɗin da ya ɗauke ki an bi an kashe shi. Muna goge hujja a kanmu ne don gudun faɗawa matsala. A ranar da kika ɗauki ɗan uwansa a hanyar ki na dawowa daga gurin da kike bautar ƙasa, sunan waye aka kira? Wallahi na manta komai a ranar, don tun daga ranar ban kuma tuna komai ba. Hawaye ne ya zubo min masu mungun zafi. A hankali na fara magana, dukkan ku ukun kamar ku ta ɓaci.
Ba ni da abin da zan iya cewa. Iya abin da na tuna, saƙon da na tura wa my being. Daga nan wallahi ban san komai ba, ka yarda da ni. Na ƙarshe maganar cikin kuka. Tasowa yi zuwa gabana, ya tattara gashi na zuwa baya, sannan ya sake murmushi kafin ya ce, "Husna Habib Manga, yar karamar hukumar Toro, ke ce babba a gidanku. Motsinki da walwalanki shine farin cikin iyayenki. You fall in love with the da wani Kiristan, sannan Fa'iz ya faɗa soyayyar ku. Abba na ya kuma bashi goyon baya. Abba na da Fa'iz su ne fuskar da ya hana ni nuna nawa fuskar. Kina da kyau sosai. Just ke baka ce. Idan hakan na san komai a kanki tun wancan watan aka yi addu'o'in mutuwarki." Kura min ido yayi sannan ya ce, "Baki ji wani abu ba a ranar?" Wallahi ka yarda da ni, ban ji komai ba. Idan da na ji Allah zan gaya maka. Fuskar shi ya kawo dabnawa sannan ya ciro waya ta ya miƙa min. Da sauri na miƙa hannu zan amsa, yi baya yana kallo na. Na tura hukumar ku na sa a ce kin mutu. Ni ma ba yi na ba ne, daga sama ne aka sa ni. Ki san sabida mi domin wancan mutumin da yake ɗaukar nauyin ki, ji nake kamar na ɗauki wukata na yi ta caccaka mishi har sai ya daina motsi, saboda shi ya kashe min gobe na, ya kuma taɓa min ji kimata. Za ki koma garinku, amma a bisa sharaɗin ba za ki amshi tayin soyayyar wancan ƙanin nawa ba, domin ni ma ina son na ga na ajiye classic lady irin ki. No, kar ki ɗauka aure zan ajiye ki ne don jin daɗin kaina. Kalle ni, ban haɗu ba ne? Na san na haɗu iya haɗuwa, sai mun ma cancare a gado za ki gane ni namijin gaske ne. Ya za ki bi sharaɗi na ko sai na yanka miki tiket ɗin zuwa lahira kyauta, ba sai wani ya zo ya karɓi ranki a wahala ba? Tun da haka na fahimci babu addini a cikin rayuwar shi. Ji nake kamar na tambaye shi akan me zai kashe uban shi. Sai na ja baki na na yi shiru domin na fahimci bai da mutunci. Duk mutumin da yake tunanin ya kashe uban shi don wata janabi na rayuwa to ya kwala asara. Ta ya zan kashe mutumin da ya kawo ni duniya? Gyaɗa mishi kai na yi. Daka min tsaye ya ce, "Ki yi magana da bakinki, not body language." Na amince, na faɗa mishi ina kuka. Murmushi yayi tare da jin hanci na ya ce, "Wannan da alamu gayanki ya saba miki da rarrashi, ni kuma ban iya ba." Takurawa na yi guri guda sakamakon yawon da ya fara da hannun shi a jikina. Ganin har zuwa lokacin kuka nake tare da kama jikina ya sa shi murmushi kafin ya ci gaba da cewa, "Ina son mace mai tsoro kamar ke. Ina son in ga ta ji tsoro tana fidda idanu a tsorace kamar da yake. Ba ni son mace matsiwaciya, na fi son matsoraciya wacce da zaran ta ji tsoro zaka ga hakan a fuskarta da idanunta. Ina son ganin tsoro na a idanunki." Tura kaina na yi cikin cinyoyina ina shishsheka sai da ya gama razana ni sosai sannan ya ɗauki allura ya yi min yana faɗin, "Ni likitan ƙwaƙwalwa ne, ni na tafi cewa da zama likitan mata aka ɗauka aka bawa wani banza can. Mu kwana lafiya, sleep beauty." Yana ganin na yi barci ya isa gaba na ya ɗauke ni a hoto babu iyaka sannan ya shiga neman wata layi a wayan shi. Sun jima yana gaya mishi babu abin da Husna ta sani, don Allah a ƙyale ni kawai tunda ban san komai ba. Yadda yake maganar zaka san yanayi ne da wani nashi tare da kaskantar da kai. Yana gama wayar ya fita cike da jin daɗi. Kusan wata guda tun da aka mishi aikin zuciya yana nan da halin shi na rashin son magana. Sai bin kowa yake da ido, hatta likitocin baya musu magana, sai da mamma ta sa shi a gaba da kuka. Rike hannun shi ta yi cikin kuka da damuwa ta ce, "Son, dan Allah ka faɗa min me ke damun ka. Son, I can't tolerate halin da kake ciki, dan ji nake kamar zuciyata za ta buga idan baka gaya min abin da ke damun ka ba." Kwalla ne suka cika mishi ido sosai sannan ya ce, "Ba za ku bani abin da nake so ba, za ku min yadda nake so ba. Tsanata ne zai maye gurbin soyayyar da kuke mun. Mamma, ina son ta. Taɓa ki ji, duk wani beating da yake da sunanta yake fita, duk wani fitar numfashi na da Husna yake fita. Mamma, za ku hana ni son ta mamma." Kawai ta tsinka mishi mari cikin fusata, ran tana ƙara ɓaci. Idanun shi jajir ya kalle ta, murmushi ya yi mata sannan ya ce, "Exactly what I think will be happen. Ni ba musulunta zan yi ba, ku bar ni na so ta, shine damuwata. Na sha tambayar kaina meye take da shi, meye tafi sauran. Mama, amsar ɗaya ce, ina son ta. Ko da zaki da ke ni, ki zage ni, ki mun komai, mamma. I'm in love with Husna, ita ce mafarki na, ita ce damuwata, farin ciki na. Mamma, idan zan mutu zan so na mutu tsakanin laps ɗinta da arms ɗinta. Mamma, zan yi farin ciki idan na mutu a chest ɗinta. Mamma, tsawon shekara ɗaya da rabi ina kwance muku akan dibana. Kin san sabida me? Sabida ina son Husna Muhammad. Husna ita ce line of my destiny ɗina, ita ce kike kira da evil lady. Mamma, ita ɗin yar albarka ce. Please mamma, ki bar ni da ita saboda ita ce choice ɗina, ita ce happiness ɗina, ita ce dream ɗina. Mamma, tun tasowa na nake miki loyalty saboda zama ɗa na gari. Please mamma, ki bar ni da Husna, ina son ta sosai. Idan ban same ta ba, of course zan mutu. Baki ga jikokinki ba."
Ban ga yarana ba, shikenan na zama shafaffe wanda bai bar baya ba.
Tun da ya fara magana take kuka, hawaye na zuba mata circir, kuka take har da majina. Tana kallon shi kamar ta ga sabuwar halitta. How, why the evil lady hit my son? No, no, mama, the evil lady but heart ina ce evil. I don't know anything after love and ba san komi a kanta ba sai shi ɗin mamma. Dafa kan shi sakamakon sara mishi da ya jini ne ya ɗigo ta hancin shi. Ya daga ido ya zuba mata, sannan ya ce, "I love Husna more than I love my life because zan mutu kowane lokaci ba soyayyar Husna is great a zuciyata." Dum suka ji faduwar abu, san bai yi mamaki ba dan ya san Dibana ce, kuma bai nan baya jin tsoron komi. Ya cire ya faɗa idan sun so su ba shi dama, idan ba su so ba su kore shi. Tashi mama ta yi, jikinta na rawa, ta daga Dibana. Fita ta yi ta kira nurse, aka wuce da ita ɗakin kulawa da marasa lafiya. Komawa ta yi kan Dibana tana kuka, abin da take gudu ya faru. Dole ko da bala'i sai an ɗaura auren Dibana da Bature. Wannan shine abin da ta saka a ranta kuma ta tsaya ƙa'in da na'in. Aka taimaka wa Diba ta farka, tana tashi ta ce mata, "Zaki iya tashi mu shirya don yau za mu koma gida, cikin week ɗin nan za a yi bikin ku." God bless ya ɗauko issue mai girma which can destroy our family, will not let him leave us. Haka ta yi ta faɗa tana kuka har suka gama abin da za su yi suka zo ɗakin da yake. Tun da ya gansu babu walwala ya san suna cikin tashin hankali, musamman da ya ce musu shi Hausa lady, wannan shine the best talent ɗin shi. Dan ya san suna koma abin da za su mishi ba mamaki a tsare shi na wasu kwanaki. Idan ka gama shawara da zuciyarka to ka tawo mu je, mun gama komai, tafiya za mu. Saukowa yi daga gadon ya tattara duk wani abu da ke mallakin shi ya zuba a jakar shi. Zuciyar mamma ba ta jin daɗin yadda yake komai da kanshi. Zuwa ta yi ta amshi duk wani abin da yake, ta shiga tattarawa tana kuka tana masifan son Bature. Babu yadda ta iya da shi kawai ba tana jin ciwon bauɗe musu da yake shirin yi. Kwafa ta yi tare da tsinewa Husna ya fi kwando dubu, domin da za ta ganta ba makawa sai ta sa an ci mutuncinta. Da misalin ƙarfe 5 na yammacin Lahadi suka sauka a airport na birnin tarayya Abuja. Suna sauka ba su tsaya a ko'ina ba sai church, wanda tun kafin su taso mamma ta gaya musu halin da suke ciki. Shi yasa daga church ɗin aka zo ɗaukar su. Tunda suka isa ake bala'i. Bai daga kai yayi magana ba, bai kuma ji a ran shi yayi magana ba. Haka yasa suka fusata aka ce a je a rufe shi na tsawon sati 3, babu abinci sai ruwa. Tsagar da bana ta ce musu, to ai gwara ya je yayi soyayyar shi. Jin kushi din lafiyayye ne kamar ku, wannan shirin da ya ishe shi jinya tunda zuciyar shi bata da lafiya. Idan aka hana shi abinci ba wani abu ba ne, amma idan aka hana ruwa ku ne da asara don mutuwa zai yi. Kawai ku nema mishi wani horon amma banda na hana ci da sha, domin ni ina son shi, kuma idan kuka bari ya mutu ni kaina ban san me zai iya faruwa ba. Daga haka ta juya tafiya daga church din tana mai jin haushin kowa include da Baturen. Kuma tana mai ji a ranta idan ta ga Husna sai ta mata ɗiban albarka don sai ta keta mata rashin mutunci. A cikin church ko kowa ya gama gamsuwa da abin da Dibana ta ce, don haka suka shiga sabon tattaunawa inda aka saka bikin cikin kwana 10 na Rabi. Zaune innar mu take ta yi shiru nazarin ta Husna ta mutu, jikinta bai bata ba, har yanzu bata ji komai akan mutuwar Husna ba. Shigowar Baba da Mubarak ya sanya ta dago kai ta kalle su cikin natsuwa, sannan ta ce, baban su, ni fa bana jin Husna ta rasu, wallahi na kasa yarda da haka. Ni ma haka innar mu, sam sam na kasa yarda da haka, gani nake akwai wani abu. Dan da za a kawo mana shaidar mutuwar ta, amma babu, sai dai karan kuɗi da aka kawo, to me za mu yi da kuɗin? Gaban Allah nan shi ma shiru har yanzu. Na aka fara tattauna akan lamarin da ya ɗaure musu kai. Kusan har yanzu mugu bai faɗa min sunan shi ba, sai dai ina iya gane ɗayan wanda ya gyara gemun shi ya koma ɗan daidai. Sai shi kuma mugun ya bar gemun shi buzu buzu, tsoron shi nake, da haka nake gane shi. Ban san dalilin da yasa Dr. Zuhura zama da ni ba. Dan gobe za mu bar asibitin, bai san tana ɗakin bai shigo, ita kuma tana sallah. Ganin ta ban baya sa shi zuwa har da canza murya kamar ɗaya ya gama abin da zai yi, dan dama ba komai ya zo yi ba sai ɗaukar magana. Lumshe idanuna na yi saboda ba zan iya ɓallarowa ba. Zuwa daidai fuska na ya zabga min sumbatar da ta sa na buɗe idanu. Kashe min ido yayi yana murmushi, bakin ciki kamar ya kashe ni, sannan ya fita abin shi. Kuka nake a hankali yadda ba za ta ji ba, ina kwancin har bacci yayi gaba da ni. Washe gari sanye nake da riga da wando sai takalmin da na saka flat ne, a hankali nake takowa, babban buri na na fece gida. Ina baya Dr. Zuhra tana gaba ita da Faiz, sai ji na yi an finciko ni, faɗawa jikin shi ina ƙoƙarin ƙwace kaina.
Kalli cikin idanuna, ina jin abubuwa da yawa akan ki, meye sirrin ki? Kallon cikin idanun shi nayi sannan na ce, so ɗaya ne ta kuma na ba wa Fasto Bature Yohana Tibok. Ka fahimci abin da na ce, shi ruhi na da gangan jikina na baiwa, rayuwa ta tamkar fansa ce a soyayyar shi. Burina ya dawo hanyar gaskiya mu zauna a inuwa ɗaya. Janye hannun shi na yi daga riƙon da ya yi min sannan na juya na ga Dakta da Faiz suna kallon mu. Cusa hannun shi yayi a cikin gashin kan shi ya sake murmushi kafin ya ɗaga muryar shi ya ce, ki haƙura da ni domin ba za ki samu fasto a matsayin abokin rayuwarki ba. Shiga motar na yi tare da kifa kaina akan cinyata. Takaici ya dame ni. Muna cikin tafiya Faiz ya ce, Ummina, don Allah ki wa Abba magana mana, ya faɗa a hankali. Dago kaina na yi ina mamakin yadda yi maganar kamar dakta ɗina. Kawai da kaina na yi ina gyara zaman gyalina. Faiz, babu ruwana da Hamma Modibbo saboda kai da Sadiku nake raga mishi, amma wallahi zan iya karkace kaina na zabga mishi tijara kuma na kwana lafiya. Abin da yayi lokacin baya haka yake shirin faruwa, shi ba zai bincike ba sai mugun faɗin rai kowa ya fi zuciya. Ayya Ummi, abban kike wannan abun? Share shi ta yi sannan ta kalle ni ta ce, Husna. Kallonta ne a sanyaye na ce, na'am. Kadar ki ta faɗo da ke cikin Modibbo family kuma ba za su ƙyale ki ba, za su yi ta bibiyar ki. Kuma ba mu san wanda ya je sanar a hukumance kin rasu ba, duk da mai Nafef ɗin ya rasu. Husna, ban san waye zai iya dakatar da wannan damuwar ba, amma mu ahalin Modibbo muna cikin jarabtar Ubangiji, shi yasa ko da wasa ba mu yarda da aminta da kowa don kaucewa cutar da wani. Wannan abun tun kafin a haifi 'ya'yan su Faiz aka fara ta, kuma ban san yaushe za a gama ta ba. Abubakar Modibbo shine mahaifin Usman Modibbo, Bafulatani ne gaba ɗaya wanda suke zaune a garin Gembu. Zuri'a ce babba yake da ita, musamman 'yan uwa da abokan arziki. Abubakar Modibbo yana da rufin asiri ko kuma na ce miki attajiri, amma a hakan ba za ka ɗauka yana da shi ba saboda bai cika nunawa ba. Matan shi biyu ne, Amina da Fatima su ne matan shi, kuma Allah ya taimaka suna da haɗin kai. Modibbo yana da ɗan uwa Adamu wanda ya kasance a nan Yola yake zama. Shi ma yana da rufin asirin shi, sai dai matsalar shi yana da ƙyashi da baƙin ciki. Duk abin da ya san Modibbo zai samu tarewa yake. A cikin yaran Aminatu, Usman shine ɗaya namiji, sauran 'yan uwan shi mata ne, Ikilima da Jamila sai Wasila. Yayin da ɗakin Fatima take da yara maza har huɗu sai mata biyu, Nafisa, Kamila, Abubakar wanda Modibbo ya yi wa kanshi takwara, sai 'yan biyu Hassana da Husaini, sai Aisha. Wannan zaman su na burge kowa domin yaran Fatima a ɗakin Amina suke, yaran Amina a ɗakin Fatima suke. Kasancewar Modibbo ya ga ɗan uwan shi na birni sai ya kawo Usman karatu nan Yola. Shi bai damu da komai ba. Shi yake biya don baya son ɗora kowa nauyin. Matsalar Baba Adamu baƙin ciki, don da farko boko aka kawo Usman sai ya ɗauke shi ya kai shi har Gombe almajiranci. Sai da shekara 10 cif kafin ya je ya dawo da shi, lokacin yana da shekaru 15. Haka ya yi ta karatun tare da mishi tsallake aji har ya gama firamare. Komawa Gembu ya yi ya huta, nan ya kama aikin gona don dama suna yi a Gombe. Wani lokaci wasu masu sayan shanu sun zo suka ga yadda yake inganta noman rani, sai suka ba wa Abubakar shawarar ya tura ni sakandare ya yi karatun shi. Dai bai so ba, amma haka ya tura shi. Yana zuwa suka sa ba shi aji uku. A hankali ya cinye shekarun da ya rage mishi. Yana gama ya samu jami'ar Kano. A can ya yi karatun shi na aikin gona. Rayuwar shi ta ci gaba da miƙewa cikin ikon Allah. Kwatsam wata rana da yardar maciji ta sara Abubakar. Kwanan shi 2 Allah ya amshi rayuwar shi. Abin tausayi, matan shi da yaran shi, dan ma an yi auren Ikilima da Jamila, Wasila da Nafisa ma an yi bikin su, saura Aisha da 'yan mazan. Lokacin da mutuwar ta ji wa Adamu ya niƙo gari ya kuma yadda rigima wai duk shanun Modibbo nashi ne. Rikici har gaban mai gari. Kai babu inda ba su shiga ba, amma aka ba wa Adamu dukiyar. Usman bai damu ba don bayan rasuwar babansa aka fara kiran shi da Modibbo Usman. Sosai suka shiga kuncin rayuwa, don haka kuɗin hannun Amina ta haɗa Modibbo ya koma makaranta, inda a can ma Kanon baya zama haka, don yana karatun boko da ta Islamiyya. Cikin shekaru da zai gama ya shiga gasar Daura, al'amarin da ya kuma ɗaga darajar shi kenan. Lokacin da ya gama jami'ar har sakamakon shi na Daura ya fito, take ya dawo Gyambu ya gaya wa Aminatu, wato Dada, bata hana shi ba, sai bin shi da ta yi da addu'a. Mutum ne mai matuƙar sa'a domin duk abin da ya saka a gaban shi sai ya ga ƙarshen shi. Wannan dalilin ya sanya ake ganin ya hana wasu ci gaba, wanda ba haka ba ne. A shekarar shi ta biyu a Saudiya muka haɗu da shi, inda ya nuna yana sona. Ni kuma babana ma'aikaci na ofishin jakadancin Naija nan Saudiya.
Don lokacin ban gama secondary ba, ya zo ya cinye iyayena da baki, da yake su ma 'yan Yolan ne, asalin garinmu ɗaya da Modibbo Usman. Ba a yi bikin ba sai da na gama secondary aka yi bikin. Zaman mu a nan kar ki ga abin burkewa, don yana samun hutu muka zo Yola. Tunda na zo baki jikina ina wada da hidima, ita ma duk inda take za ta dawo tana ce min sannu Zuhura. Inda aka fara samun matsalar mu shine zuwan mu cikin garin Yola gidan Baba Adamu. A nan muka haɗu da Hindu, wacce tana ganin Usman ta kasa sukuni. To mu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.